Turƙashi manya-manyan kurakuran da ake zargin Tinubu ya tabka a riƙonsa na ƙungiyar ECOWAS, da kuma ake ganin cewa rikicin jamhuriyar Nijar ɗin da yadda kuma Turawa ke ƙulla manaƙisa ko kuma suke neman haɗa ƙasashen wato guda biyu, Najeriya da Nijar, rikici da kuma jefa gaba da kuma ƙiyayya a tsakanin 'yan ƙasashen guda biyu. Yanzu haka dai wata bincike da aka ya gudanar wato ya tabbatar da cewa babban kuskuren da Tinubu ya aikata shine wato batun saka takunkumi ko kuma batun katse ko kuma rufe boda da kuma katse lantarki na jamhuriyar Nijar ɗin. An dai yi ittifaƙin cewa akwai wasu yankuna ko kuma ruwan tekun wato Niger da wasu wurare da ake ganin cewa jamhuriyar ta Nijar na da haƙƙi da irin wannan iyaka. Wato bai kamata dai a taƙaice a ce an yanke ma jamhuriyar ta Nijar wutar lantarki ba. A daidai gaɓar da za a iya cewa Tinubu da ya ko cire wannan wutar lantarki da za a iya cewa Najeriya na samun kuɗaɗen shiga daga ɓangaren wannan wuta da 'yan Nijar ke sha. A yanzu haka dai za a iya cewa an katse waccan wuta tun lokacin da aka shiga takun saƙa tsakanin sojojin Nijar da Mali da Burkina Faso, a sannan musamman ma tsakanin Najeriya da Nijar, da kuma yanzu haka za a iya cewa an rufe boda. Sai dai ana ganin ittifaƙin rufe boda ya shafi wato Najeriya da Nijar ɗin, amma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa a wannan rufe boda ya fi shafan Najeriya ƙwarai da gaske, a kasancewar idan aka duba jihohin wato da suka shafi wato a Kano, Katsina, Jigawa da kuma Maiduguri. Za a iya cewa nan dai ne wuraren da aka fi wato kasuwanci ko kuma a ce yin oda a shigo da su daga Nijar zuwa Najeriya, a musamman idan aka ɗauki jihar Kano da kuma Katsina. To ana ganin waɗannan yankuna da ke bakin boda wato suna cikin mawuyacin hali a yanzu haka, ba wai iya jamhuriyar Nijar ɗin da take da takunkumi ce take shan wahala ba. A wannan takunkumi wasu na danganta shi da kuskure da Tinubu ya bi na Turawa, a ma'ana na bi ma ƙungiyar ECOWAS na ƙaƙaba ma Nijar takunkumi, wanda ana ganin wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, akwai buƙatar wato a tsaya a yi karatun ta natsu a kafin ɗaukar wannan mataki ga sojojin na Nijar. Hakan dai ya faru ne sakamakon kifar da gwamnatin Bazoum da kuma ita ƙasar Faransa ke goyon bayan Bazoum ɗin kuma take goyon bayan wannan wato gwamnati tasa. Sannan kuma ƙungiyar ta ECOWAS wato tana kare duk wani muradi da ya shafi dimokuraɗiyya. A daidai gaɓar da kuma 'yan ƙasa ke ganin cewa wannan mulki na dimokuraɗiyya babu wani abin da ya tsinana a tsawon shekarun da aka ɗauka ana dimokuraɗiyya, illa wato a ce ma tauye wato haƙƙin 'yan ƙasa da kuma mutanen Afirka. Wannan shine babban abin da ya sa mutanen na Afirka wato ba su damu da wato dimokuraɗiyya ba, ko kuma a ce gaba ɗaya an kasa gane wace rana dimokuraɗiyya take ma ƙasashen Afirka. Idan aka ɗauki jamhuriyar wato a Nijar ɗin, za a iya cewa a yanzu haka ta fi ci gaba fiye da lokacin da take ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai kawai za a iya cewa wannan takunkumi da kuma tsana wato da Turawan suka saka mata shine babban matsala.